Yana da zafi sosai ƙwarai.
Ci gaba.
Kwanaki bai da lahiya, wani wanzami ya taimaka an kai min salatuwa. Kullum yana hamar da zazzaɓi, zazzaɓi kwana da shi ya kai.
To da kuka je asibiti, me aka ce rashin lahiyar ta da ita da yaron?
Ita da aka zo asibiti, an auna ta, aka sa mata gora biyu na ruwa.
Eh, me an ka ce rashin lahiyar ta?
To, sun dai ce tana fama da walsa.
Ulcer kawai?
Eh, haka na aka ce.
A ko shakka babu, duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta dole sai ya koma mashi ta hanyar rasuwa. Sai dai babban abin fatar kowane ɗan adam shine ya koma ma Allah cikin iyali ne ko 'yan uwansa, ta yadda zai samu a mai sutura kamar yadda addini da yake a kai ya tanada, a tare da kula da waɗanda ya bari a baya. Wanda ibtila'in da muke fama da shi a jihar Zamfara ya sa al'ummarmu sun shiga cikin wani tashin hankali, wanda da dama mutane sukan kwana a filin Allah Ta'ala, ma'ana 'yan gudun hijira mata da ƙananan yara. Wanda sanadiyar haka ne wannan baiwar Allah, wadda duk binciken da mun ka yi mun rasa, ba a san ɗan uwanta ba ko wani nata ba, ta rasa rayuwarta tare da ɗan ƙaramin yaronta wanda duka bai wuce shekara 1 ko da wata 2 ba. Ta rasu ta bar shi, wanda duk ƙoƙarinmu na ji ina asalinta ko kuma meye sanadiyar rasuwarta, ba mu dai gano ita 'yar ina ba ce ko kuma su wane ne uwanta ba. A wanda duk binciken da mun kai tsakani tattauna da mun kai da su mutanen da suka rayu da ita, sun tabbatar mana ba san kowa nata ba. Kuma a hasashe a matsalar da take fama da ita da ɗanta ita ce matsala ta mura tare da olsa, wanda dole mura ta kama ta, kasancewar a waje suke kwana. A wannan wuri da mun ka ganta, a nan wurin suke kwana. Duk sanyin da ake yi ko wanda an kai baya da damana, duk nan suke bacci, wanda ko abun rufar kirki ma ba su da shiya, ballantana a yi maganar a ƙila a ɗan sanyin da ake yi su samu kare shi. Ga yunwa, wanda yanayin da muke ciki, ko wanda yake cikin danginsa a wanda ya samu ya ci ma wani abu ne mai matuƙar wahala gare shi. To uwa uba wanda shi kuma bai da kowa, to sai ya bara samu abincin da ya ci, wanda sanadiyar haka wannan baiwar Allah ta rasa rayuwarta. Muna roƙon Allah ya ji ƙanta rahama, sa ta huta, sa aljanna firdaus makomarta. Wanda shi kai ne ɗanɗan nata yanzu ba a san kowa nashi ba, wanda sanadiyar haka ne an ka kira mu mun kai wannan bidiyon don mu nuna wa duniya, da fatar Allah ya nuna wasu daga cikin 'yan uwan waɗannan bayan Allah ko za su riƙa wannan ɗa da ta rasu ta bar shi tare da kula da shiya. Ga dai cikakken bidiyon da mun ka yi bayan ziyartar wannan wuri da kuma tattaunawa da mun ka yi da abokan zamanta a wannan wuri akan ita wace ce da kuma mai unguwar, ko in ce wanda kusan shi ya fi kula da su waɗannan bayan Allah. Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ga cikakken bidiyon.
Shi muke so kai mana bayani.
To, abin da na sani dai, hanya ta gama mu da wannan yarinya. Tunda kowa da garinsu. Iyakar ta kenan.
Ta daɗe tana rashin lafiya?
Eh, ta daɗe wannan boya Allah.
Ta kai kamar wata nawa?
Wannan boya Allah ta daɗe tana kai ta asibiti. Kuma da nan da tsaye masassara sai ta kama ta da tsaye haka nan dai ta ka yawo. Daɗe tana masassara.
Wani asibiti ake kai ta?
To, ba san asibitin da suka zuwa ba. Ban san asibitin da suka zuwa ba.
Wa ke kai ta asibitin?
Ga ta nan ne ga faɗin. Ita ka zuwa tana kai ta. Wurin 'yan kayan miya.
Malama Fatima, wani asibiti kike kai ta?
Wurin 'yan kayan miya.
Na iya an ka bi wangan titin nan na abin gaba.
Na Yariman Bakura.
Hanya ta gama mu da ita wallahi. A lokacin da ta taho yaron ta bai da lahiya. Ya ji dama yau ciwo gobe lahiya. Sannan ita kuma sai ga kuma abu ya bi haka. Yau ciwo gobe lahiya, yau ciwo gobe lahiya. Masu taimako su taimako su ba ta ta yi asibiti. Ba ta da matsalar komi sai tari. In dai tana wannan rashin lahiya tari a tare da ita. Shi ka tunniƙe ta.
Shi ma wani lokaci yana tari, shi ma domin yaro ko shi. Lalle ko shi wani lokaci yana tari, shi ma bai da lahiya, jiki ya kaji, zazzaɓi ya kaji. Jiki ne zahi gare shi, jiki ne ya gashi sosai.
Me aka ce rashin lahiyar ta?
To, sun dai ce tana fama da ƙwalsa. An ka ce mana. Eh, haka nan an ka ce. An ka ce mi a ce sai aka ce ruwa za a mata ƙari, aka sa mata gora biyu na ruwa.
Shi fa yaron me aka ce?
Shi wanga aka yi mai awon jini, an ka ce an san mai kwalabe, aka an so mai kwalabe. Shi an mai mana magani, eh. Kwalba shidda an ka an so mashi.
Sunana Ibrahim Mai Unguwa na Sabuwar Kara. Alhaƙiƙa 'yan gudun hijiran nan duk wanda za su tasowa Shinkafi, Sabon Birnin Isa, duk wanda za su tasowa wanda an ka aje tasha a unguwa ta suke sauka. To alhaƙiƙa ba su da wurin bacci, ba su da wurin inda za su sanyi da iska da komai yana ba duk matsalolin da abin da ya taso ga kwata ga nan suke bacci. To da Allah muna neman Allah ya taimake mu, gwamnati na taimaka mana da Allah 'yan gudun hijiran nan duk wanda suke nan sun yi man yawa nan a samu ta inda za a dan samu ne za su dan dinga dan saka yawa saboda matsalolin rayuwa da sauro da mi da yake damun su nan. Yanzu gashi ina bacci ina kwance yau an kira ni Allah ya wata rasuwa nan a duk sanadiyar mura, walsa duk dai ga sun gashi dan dan da take tare dan ɗanta ma wanda take riƙe da shi, shi ma ba lafiya, ya shi yana tuwari ga sanyi ya kama shi. A don Allah muna neman gwamnati ta duba mana wannan.
Ni mu ni abu gani ke ni modaci dake ƙasar Isa. Su ne ka kwana, ni ba na ka kwana, mu ga Allah ya mace ne ya. Nan su huɗu suka kwana, aka ce su huɗu suka kwana da ita.
Nan cikin gida ne kuke kwana kuke?
A'a, ba gida muke ba, in muke ga can ne ƙasar. Eh, ga hili muke.
Na ita in mata ku. To, mu dai Allah ya haɗa mu da ita kan hanya. Kuma lokacin da ta taho yaron ta bai da lahiya. Ya ji dama yau ciwo gobe lahiya. Sannan ita kuma sai ga kuma abu ya bi haka. Yau ciwo gobe lahiya, yau ciwo gobe lahiya. Masu taimako su taimako su ba ta ta yi asibiti. Ba ta da matsalar komi sai tari. In dai tana wannan rashin lahiya tari a tare da ita. Shi ka tunniƙe ta.
Abin da ya faru da ita jiya dai masassara dai ko Aisha tana masassara dai, amma dai masassara jiya ta yi mata nauyi. Jiya ta ce zuciyarta ka ciwo, gabanta ka ciwo, a ɗaure mata. An haɗa kuɗi a kai ta asibiti, asibiti an ka zo ba an shi ta ba. To sai na ba su nan nace to a ɗan diba ta da Allah, ni ma ban da lahiya. Saboda ni ma an ko uku ana man ƙarin ruwa. Ban da lahiya nace to ni kwana naka ji a ta a ɗan diba ta kahin da sahi. To sai ga ni ta na ɗan kwanta ni ma kwana ɓarawo ya ɗauke ni, sai can an ka na farko an ka tattani an ka ci tara. Na taho. Ya ka bayanin da ni ke yi.
Shi yaron wannan hoton shi me yake damun yaron shi?
Yaron ma bai jin daɗi, zazzaɓi jiki ya kaji, jiki ne zahi ya kai. Kwanaki bai da lahiya, wani taimaka an kai mai sanar zuwa. Yanzu kuma shi ma wani lokaci yana tari, shi ma domin yaro ko shi. Lalle ko shi wani lokaci yana tari, shi ma bai da lahiya, jiki ya kaji, zazzaɓi ya kaji. Jiki ne zahi gare shi, jiki ne ya gashi sosai. Ya kai da zahi sosai ƙwarai.
Ci gaba.
Kwanaki bai da lahiya, wani manzami ya taimaka an kai mai sanar zuwa. Kullum yana hamar da zazzaɓi, zazzaɓi kwana da shi ya kai.
To da kuka je asibiti me aka ce rashin lahiyar ta da ita da yaron?
Ita da aka zo asibiti an auna ta aka sa mata gora biyu na ruwa.
Eh, me an ka ce rashin lahiyar ta?
To, sun dai ce tana fama da ulsa.
Ulcer kawai?
Eh, haka nan aka ce.